الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar, kuma a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na takwas ko?
Na'am.
A cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da takwas dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, muna cikin Suratul Kahfi. Mun kwana daidai aya ta 51. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen mu dangane da riƙon shaidan Yanda Allah subhanahu wataala ya karantar da mu yanda yake tsananta kiyayya da mu, to sai Allah ya ja kunnan mu kan mu riƙe shi da shi da zuriyarsa su kasance masoya gare mu, mu bar Allah. Ha Allah ya karantar da mu cewa ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi, Allah ya ce ban shaidar da su ba, ma'ana lokacin da zan halitta sammai da kasai ban shawarce su ba, kamar da wasu maluma tafsiri sun ce, ko a'a ban kiraye su in ce ku zo ku ga yadda zan halitta sammai da kasai ba, ɗaya daga cikin su wanda Allah ya aikata. Allah ya ce wala khalqa anfusihim, haka ma halitta kawunan su, abubuwan da Allah ya halitta wanda ba sammai da kasai ba, ba wani abu wanda Allah ya shaida da su cewa su zo su ga yadda ake yi. Allah ya ce wa ma kuntu, ban kasance ba ni Allah, muttakhidal mudillina, ban kasance wanda zan rikan mudillina mai batarwa, ban kasance zan rikan shi ba adudan, zan mataimaki garan, domin adudan kama a ce awan, mataimaka ga Allah. Masu batarwa, Allah ce ban rikan masu batarwa su kasance masu taimaka mini. Ma'ana Allah ba shi ba shaidan, ba shi ba duk wani abin da ake bauta kuma bayan shi. Na Allah yana mayar da radina ga su mushrikan da suke gani dole sai an kama kawa ga wani abu ya kai mutum zuwa ga Allah, haka da kuma masu bautar wani wanda ba Allah ba. To duk abin da ake bauta wanda ba Allah, Allah ya ce ba ni ba shi, ban nema ne ya zan mai taimaka min cikin mulki na. Allah ya kare mu daga aikata shirka. To alkiyama kuma Allah sai karantar da mu ga abin da zai faruwa tsakanin su wanda an ka bauta ma da masu bautar. Shine Allah ya ce
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Kun ga kamar yadda mun kai bayani jiya, duk wani abin da ake bauta, Allah ya karantar da mu bautar tana komawa ne ga shaidan. Amma kai muqarana da ayat da ke cikin suratu Yasin ko ayoyin inda Allah ya ja kunnan mu na cewa kan murki shaidan, ta yanda shaidan ya batar da yawa a cikin al'ummomin da suka gabace mu. To ga su masu bautar ga abin da suke bauta. Allah ya ce iri na alkiyama, wa yawma yaqulu, a ranar da Allah zai faɗa ya faɗa gare su cewa na do shuraka iya, ku kirayi abokanan tarayyar nan nawa. Duniya kuna bauta ma wani tare da ni, kuna bauta min tare da wani, ko ba haka ba? Kuna ganin su wane su wane sun cancanci bauta, tun da kan masu bautar gumaka har masu bautar aljannu har masu bautar duk wani abin da ake bauta. Sai Allah ce su kiraye su, na du shuraka iya, ku kiraye abokanan tarayya ta, allazina za'amtum, wanda duniya kun kare cewa su ma sun cancanci bauta, kuma har wanda kun kare cewa alƙiyama za su cece ku, to ku kiraye su. Allah ya ce fada'uhum, sai ku su ta kiransu. Saboda duk abin da mutum ya bauta mana duniya sai an nuna mai shi alƙiyama. Duk abin da mutum ya bauta mana duniya sai an nuna mai shi alƙiyama, gashi gashi. Fada'uhum, sai su ta kiransu. Allah ya ce falam yastajibu lahum, ba za su karɓa musu ba, ba za su karɓa musu ba, saboda iri yadda kumya ta yi musu, iri yadda kansu ya girma, iri yadda sun shiga cikin tsoro, tashin hankali. Kamar ba su ba ne wanda wannan duniya sun ga cewa duk abin da za ku yi ku yi, za mu zangatan ku, za mu tarba. Amma yanzu gashi ana kiran su ba su karbawa. Ai kaga wannan tun nan masu bautar su ya za su kasance, za su kasance cikin bala'i, za su kasance cikin nadama. To wanda kake ganin zai ma gata, gashi kana kira ne ya ki karɓa maka. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce waja'alna bainahum, sai mu sanya tsakanin su masu bautar da abin da aka bauta ma. Allah ya ce sai mu sanya tsakanin su mubiqan. Ya ce mubiqan kamar ce mahalakan, mahalaka inda za a sanya su gaba ɗaya su halaka da abin bautar da wanda aka bauta ma. Kamar can da Allah ya ce fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblis ajma'un. Gaba ɗaya Kaga fa kubkibu fiha hum wal ghawun, za a sanya cikin wuta gaba ɗayan su, su da abin da suka bauta mu da rundunar shaidan gaba ɗaya. Da shi ne Allah ce waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya tsakanin su, mu sanya mawbiqan. Mawbiqan wasu ce wadi ne fi jahannama, wani wadi ne a cikin jahannama, shi ne da suna mawbiq. Wasu ce ko mahalakan fi jahannama, wuri wuri ne mahalaka a cikin wutar jahannama, duk da kamar dai ma'ana guda ne. Wasu ce ko maw'idan lil halaki, ma'ana alƙawali na halakarwa, sai mu sanya musu alƙawali na halakarwa kenan, inda an kai alƙawalin shigar da su. Allah ka kare mu. To sai Allah ya ce wara al-mujrimuna.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah ya ce alƙiyama wara al-mujrimuna nara, mujrimai za su ga huta. Domin Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannama, za a zo da hutar jahannama. Annabi ya ce yi uta bi jahannama yau mai izin laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malaki yajrunaha. Annabi ya ce za a zo da hutar jahannama wannan ini, tare da ita akwai ligizami ɗaya ɗaya har ligizami 70,000, tare da kowane ligizami akwai mala'iki 70,000 kuma yajrunaha, suna jaye da ita ƙiƙiƙaƙa, haka suke jaye da ita. To rannan duk mujrimai za su ganin wuta. Allah ya ce wa zannu ai wa aiqanu, za su tabbatar, dan ba zato ba ne, za su tabbatar da annahum waqi'u, sai an jewa cikin ta, sai sun fada cikin ta, haka za su tabbatarwa. Saboda alkiyama kowace rai wadda ta aikata tabargaza ta zunnu ayyuf ala biha faqira, tana ta dibin irin abin da za a aikata gare ta, saboda ta san ta aikata lahinta, ta aikata lahin da za a kama ta da azaba. To tana ta ganin ga lahin nan ma tana suranta shi, gashi an fara mata shi. Ba zato ba ne, tabbas sun san da za a shewa cikin wannan hoton. Allah ya ce walam yajidu anha masrifa, walam yajidu, ba za su samu ba, anha akan ita wannan hutar, masrifa kamar ce mahariban, inda za su yi gudu, ko masrifan wata makauta inda za a kawar da su gari da abin da za a kawar da su, a ce ai shikenan ba za ku shige ta ba, ku shiga nan. Yalla mun gane ma'anar. To ba za su samu wannan ba, ba za su samu inda za a kawar da su ba, ba za su samu wata matsera ba inda za a ce su yi gudu su tsere. Sun tabbatar da shiga da za su yi, sai sun shige ta la mahala. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce wa laqad sarrafna, haƙiƙa sarrafna, mun rarrabe, ko ce akhbarna, mun labarta duka wani labari mai jan hankali, mai tsoratarwa. Allah ce mun bayyana cikin Alƙur'ani. Duk wani salon zance Allah ce mun zo da shi, mun tattanza cikin Alƙur'ani. Bayanai daban-daban daki-daki Allah ce mun tattanza a cikin wannan Alƙur'ani. Ayi bayanin huta, aljanna, ayi bayanin musibar da ke cikin hutan ma kala-kala, nau'i daban-daban. Ayi bayanin aljanna, ni'imomin aljanna daban-daban. Babu abin da ba a bayyana ba cikin Alƙur'ani. Shine walaqad sarrafna fi hadha alqur'an, haƙiƙa mun sarrafa, mun rarrabe a cikin wannan Alƙur'ani, mun caccanza a cikin wannan Alƙur'ani linnasu, ga mutane, min kulli masal, na kowane irin misali Allah ce mun kawo kowane irin misali. Babu misalin da Allah bai kawo mana ba. Kun ga ta ma ɓangaren duniya halittu daban-daban, kowace halitta Allah ta buga mana misali da ita. To kadiba Allah har misalin wasu sauro ya cikin Alƙur'ani, har misalin kwashi ayi misalin gizo-gizo, misalai ga sunan duka Allah ya cikin Alƙur'ani. Kuma duka wannan misali ana buga shi ne da mutane don su gano abin da ake karantar da su gaske ne. Amma Allah ya ce wa kana al-insan, ɗan adam ya kasance akthara shay'in jadala, ya komi jayayya, ya komi jayayya. Wannan al-insanu huna al-kafir, kahiri Allah yake bayani. Kahiri ya yi kowa jayayya.
Saboda ayar da ke tabbatar da kahirai ne ake nuhi, abin da ke ƙara tabbatar ma kahirai ne ake nuhi, ayar da za mu gani gaba inda Allah ke cewa wa yujadilu allazina kafaru bil batil. Kahiri jayayya gare shi. Shi yasa wasu ce ta sauka ne akan Nadar bin Haris. Nadar bin Haris kadiba ƙaryata da ta yi, jayayya ta yi, ƙarya ne Annabi Muhammad ba Allah ya aiko shi ba. Har ya daga hannu yana addu'a, Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kadiba da Allah, wai Allah in wannan gaske ne daga gare ka ne, to kai mana ruwan duwar wasu ko kuma azaba mai raɗaɗi ta zo mana. Dan adam ne. Wasu ce kuma ta sauka ne akan Abu Jahali. Duka dai masu jayayya da shari'a ta Ubangiji, masu jayayya da ayoyin Ubangiji, to Allah ya ce haka ne ɗabi'a su da lalakun mutane. Wa kana al-insanu akthar shay'in jadal. Da adam ya yi komi jayayya, ya yi komi musu da jayayya, ɗabi'a ce ta mutum. To sai dai jayayya kuma ta su gida biyu. Akwai jayayya ta alkhairi, wajadilhum billati hiya ahsan. Shi yasa duk jayayya za ka yi in ba ta alkhairi bace to ka barta. Jayayya in ba ta alkhairi, garrama in ba ta alkhairi bace ka barta. Mun gane ko? Ka barta yayi alkhairi gare ka. To kuma fa'ida, idan ka dibi sauran tafsirai ƙarshe wannan suna kawo fa'ida. Wani abu da ya faru wata ran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya tafi da dare gidan Fatima. Da ya tafi dare gidan Fatima, sai annabi ya zamna tana dama gare Sayyidina Ali yana abin nan hagu gare shi. Sai annabi ya karantar da su zikirin da su riƙa yi in za su kwana. Daga cikin azkar na kwana, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Su riƙa yi subhanallah 35, walhamdulillah 35, Allahu akbar 35. Annabi ya ce wannan zikirori in kuna yi suna taimaka muku. Duk da kake jin gajiya to zaka tashi da ƙarfi. Annabi ne ya karantar da su har ya ce to kuma har yau da ba ku kiyamul laili, ku zan tashi kuna kiyamul laili, ku riƙa tashi kuna kiyamul laili. Wannan ko cikin hikmatu min at-tarikh mun ga wannan hadisi. Sai Sayyidina Ali ya ce ma annabi, ya Allah ya so mu tashi, Allah da tashi za mu. Eh, Allah so mu tashi za mu tashi. Kun gane ma'ana abin da yake nufi? Kenan in kwana sha daga ba ka samu yi ba, wannan daga Allah ne. In kuma ka tashi kai kuma daga wani? Daga Allah ne. Hai, annabi ya ce wa kana al-insanu aksar shay'in jadala. Adam ba wai ka ji ma kiyamul layli in bai tashi Allah ne bai so. Ai ka sa marayo ka ne ka tashi kai. To kun ga annabi sai ya gada kai ya tahiya tai. To dan inda farilla ce, to da annabi zai tsaye ya tsaya shi zazafa mai ce gaba ga magana bari ma yanta. Amma sai ta yi ƙyale shi saboda ba wajibi ba ne, ba wajabta ma dole sai ka yi kiyamul layli. In ka yi kanka ne, in ba ka ba kuma dai kanka ne kai ma. Yalla mun fahimta. To wannan suna kawo shi ba wai dan saboda ayar ka gwama ya ta irin masu jayayya lalakun mutane ka siffanta bisa yadda Ali yana ciki. Wannan ba haka ba ne. Annabi ya kawo wannan abin nan domin shaida, irin kamar yadda maluma suke kayan za su kawo wani bayani sai zo da wata aya domin aya ta karfafe bayanin su. Mun gane ko? Ba wai annabi yana bayanin hakikanin Sayyidina Ali yana cikin adabkin da Allah ya zarga ba masu jayayya. Allah ya sa mu gane. Na'am, sai Allah ya ce mi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين، إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allah ya ce wa ma mana annasa ayyuminu, ba komi ba ne ya hani mutane yin imani. Idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, lokacin da manzon rahama ya zo yana karantar da su shari'a ta Ubangiji. Allah ya ce ba komi ba ne ya hane su yin imani Wa yastaghfiru rabbahum, kun ba komai ba ne ya hane su neman gafarar Ubangiji na garin laifukan da sun kai. Allah ya ce illa an ta'atihum sunnatul awwalina, face jiran sunnan mutanen farko. Abin da suke jira, in gaske ne mun ki imani, mun ki neman gafara, ba ka ce akwai azaba irin yadda aka yi mutanen farko, to ta zo muna kenan. Dan saboda jira wannan abin da ya faru da mutanen farko kawai shine kawai ya hana musu yi imani. Kenan duk abin da za a yi a yi, mun ki imani, azabar ta to ina take? Saboda ya sta'ajilu biha, gauga suke yi da ita, ta manzanni suke yi, ina abin da kuka muna alƙawari na azabin da gaske kuke yi? Izgili suke yi, ƙaryatawa suke yi. To kaga menene hana musu yin imani? Menene hana musu neman gafar Ubangiji? Saboda abin da ka ce dai in ba mu imani zai zo ko, to ta zo mu gani. Kadiba ɗan adam, kadiba ɗan adam kenan, in gaske ne ta zo. To abin da hana musu imani kawai shine, in ji Allah. Allah ya ce aw ya'tihum al'azabu qubla, ko azaba ta zo musu qubulan, ma'ana ayanan, gatanan da hili.
أو يأتيهم
Ta da cewa qubulan jam'i na qabilatun, shi yasa wasu ke fassara qubulan ma'ana azaba ta zo musu jami'an gaba ɗaya, ko ce irin azaba ta zo. Mun gane kenan nau'ukan azaba, ba kabiloli da abin nan, qubulan ba kabila bace, kabiloli jam'i na qabilatun, kenan azaba daban-daban, saboda al'ummomin da an halakar al'ummomi ne daban-daban ko. To irin azaba ta zo musu, irin wata samu kabilolin ta zo musu qubulan. Kuma su Abdullah da ba sun ce shine a iyanan, azaba ta zo musu da hili, gata ga su gata ta zo, ina take ta zo gata nan. To wannan shine abin da ya hane su yi imani. Wasu maluma kuma sun ce abin da aya take nuhi, wa ma mana annasu ayyu'minu, tunda da ba dukkanin mutane ba ne ba su imani ko, kamar wanda kaga ba su yi imani ba, ba komi ba ne ya hane su yi imani, wa yastaghfiru rabbahum, kuma su nemi gafar ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, face Allah da ilimin sa ya san ba za su yi imani ba irin waɗannan, sai sunnan mutanen farko ta zo musu. Wace ce sunnan mutanen farko? Na halakar da al'ummomin da ake yi, saboda su Allah ya san da ba za su imani ba. Irin su ne Allah ya ce wa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Malama suna ka irin wannan ayoyi da innal ladhina haqqat alaihim kalimatul azabi la yu'minun. Kenan duk wanda Allah ya kaddare su sai ya azabtar da su, to duk yanda kai su yi imani, za su yi imani? Ba za su yi imani, sai dai azabatan da Allah ya kaddare ta zo musu ta zo musu. Amma wanda Allah ya kaddare su yi imani, ai annabi ya musu wa'azi ko sun karɓa. Wasu ma ba ga hannun annabi sun ka musulunta ba, wasu zo manzan rahama ne suke yi da sunan su musulmi ne, sun musulunta kuma zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe sun musulunta ne da hannu wasu da yawa, sun musulunta ne ta sanadiyar wasu. To amma waɗanda Allah ya kaddara sai sun mutu akan kahirci, to ba wani mai wa'azi ba, ko da manzan rahama ne da ya kowa wa'azi, duk wa'azin da zai musu ba zai tasiri ba, saboda Allah bai kaddare su da musulunta ba. Di wa'azin mai wa'azi ba za su imani ba. Allah ka kare mu. Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Allah ya ce wa ma nursilul mursalina, ba mu kasance muna turowan manzanni ba, illa mubashirina, face dan su kasance masu bishara ne, wa munzirina, kuma su kasance masu girgadi. Dama wannan shine usulubin manzanni wanda suke zawwa da shi. Usulubin da suke zawwa da shi shine mubashirina wa munzirina, rusulan mubashirina wa munzirina, li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Kaga aikin su daman su yi bushara ga wanda sun kai imani, kuma su tsoratar ga masu sabon Allah. Shine aikin su, su yi gargaɗi dangane da shirki, su yi bushara dangane da tauhidi, duk wanda ya kaɗe ta Allah ga matsayin sauran Allah. Aikin manzanni kenan. Amma duk da wannan Allah ya ce wa yujadilu alladhina kafaru, Za ganin kahirai suna jayayya bil batili, da abin da yake bata cewa, da abin da yake shirka ne, amma da wannan shirka, da wannan bata, da wannan halaka suke jayayya ga annabawan da Allah yake turowa. Wai li yudhidu bihil haqq, domin wai da batan nan su ga sun doshe gaskiya, da batan nan domin su ga sun shahe gaskiya. Kullun haka suke yi, kwantar suke yi, suna ɗauke da bata, suna ɗauke da shirka, amma sun suka shirka ta su yi kwantar ita da tauhidi. Sabon Allah nan su yi kwantar da shi da sabon da abin nan da da'a ga Allah, kuma son suke yi sabon Allah nan shirka tantarin jaya. La yudhidu bil haqq, domin su ga sun dakushe gaskiya da wannan batatta su. Idan kenan ba a jin ɗuriya komi sai mi, sai shirka, sai bata. To ku diba wannan zamanin annaba da manzanni ne ho. Zamanin annaba da manzanni ga yanda al'umma sun kasance. To ina da yanzu nan? Allah ya turo annaba da manzanni da tauhidi, amma lalakun mutane sai suna kwantar da abin nan da Allah ya kosu da shi. Annabawa, zamanin annabawa, zamanin da Allah yake aikowa da azaba, zamanin da Allah yake iya turuwa da bala'i daban-daban, zamanin da Allah yake tura da mala'ika Jibril ya ce wa manzon nan ta ka Allah zai halakar da su, amma duk bai hana su kwantar ba da abin da yake gaskiya. To ina da wannan lokaci? Ina da wannan lokaci? Yan tsakaninku da Allah, iya zan masu karantar da mu su yi zamanin su sun lalace, ba su karantar da al'umma. An ce muku su masu tallatar da shirka da bata zamana za su yi? Ba su zamana. To ashe musulmi menene kamata ka ba goyon baya? Ka ba kira na gaskiya goyon baya, ka ba da'awa goyon baya, da dukkanin abin da Allah ya taimake ka na bata goyon baya, ka bata goyon baya. Dan su lalakun mutane ba su bari, ba su bari. Kullun tallatar da fitsara ne ake yi, kullun tallatar da shirka ake yi, kullun kwaskwarima ake masabon Allah, kullun ga abubuwa ne ake ta sako muna daban-daban cikin komai na kafafen sadarwa, cikin dukkan al'amuran musulmi. So aka aga an shahe kuma tattare da mu, an ɗebe mutunci tattare da mu, a ɗebe mana rigunan mutunci, rigunan kumiya, fitsara ga ta nan. Kaga ɗayan musulma in ganin sai ce ba musulma ba ce, kaga ɗan musulmi ka gani sai ce wallahi ba musulmi ba ne, ɗan musulmi ne, ɗiyan musulma ce, amma kaga hito da suke yi, hitar da suke yi, hita ba irin ta musulmi ba. Kuma yana nan ya ɗauka shi musulmi ne, ya ɗauka daidai ne, tunda baban shi ya gane bai ce mai komi ba, wanda ya sa shi mai magana. Shi yasa tarbiyya ga ta take ta lalacewa. Kuma an ka yawaita magana kan abubuwan da ake yi, sai mutane wasu suka an dame su, bai kamata ba, ya kamata ku yi shiru da abin. To kaga tsakanin gaskiya da ƙarya kullum hangana gwagwarmaya ne ake yi. Da yadda kun ce za ku bari ku masu karantar da gaskiya, to kamar kun ce duk abin da mutane suke su yi. Kuma ba wai ba riba ba ne, kame baki ba riba ba ne. Dan sai Allah ya zo azabar za ta mamaye dukkan al'umma wallahi. Annabi ya ce mutane idan sun ka fara gani ana banna sun ka kame bakin su, to sauran kaɗan Allah ya turo azaba duk ta mamaye al'umma. Shi yasa dole mu riƙa ba gaskiya goyon baya. Kuma wai tunatarwa, wa'azi ba dole sai bisa mimbari ba. Duk wanda ya ga abin da ya dace shi magana, duk wanda ya ga inda yana da ikon shi magana, to wajibi da shi magana wannan wuri. Duk inda kake kaga abin nan da ake na sabon Allah, kana da inci na kayi magana, kana da ikon kayi magana, sai ka kame bakinka ba kayi magana ba, sai Allah ya zarge ka. Saboda dama ta Allah baka aiki da ita ba. Ashe ba sai malumma ba, kowane yana isa da saƙon Allah, kowane yana iya ba karantarwa annabi goyon baya. Saboda abin da yake na sabon Allah da hili yake, bayyana yake, fitsara da bayyana take, sabon Allah bayyana yake. In ka iya hana sabon Allah biyar, to kai iya ƙoƙari ka hana su. In ka kasa, komi rauninka na ka hana huɗu ko uku, wani shi ma shi hana, wani shi ma shi hana, sai ga sannu sannu mutane suna komo akan tafarki mai kyau. Amma yanzu wallahi fitar ɗiyanmu da ƙannanmu baka bambanta ta da fitar arna wallahi. Da fitar arna baka rabe su. Hatta watan Ramadan da ake ganin wata ne mai mutunci, wani lokuta kana ganin da dare irin hitar da mutane suke yi kama maki, ka ce ba watan Ramadan ba.
Kuma in ta ɗoro yari ta za ta hitowa gidansu ne ta hito, ma'aifinta na ganin ta. Yaron nan zai hitowa gidansu ne hito, ma'aifi ne na ganin shi. Kaga yaro ya kai ƙarhe 1, ƙarhe 2, ƙarhe 3 babu shi gida, shi na ina? Ɗaya ka ta kai ƙarhe 1, ƙarhe 2, ƙarhe 3 tana ina? Kuma wata mai alhurma. To kaga da haka nan na tarbiyyar ɗaya mu take lalacewa. To masu iya wannan aikata wannan ta'asa cikin wata na Ramadan, to ina da sauran watanni? Ina da sauran watanni? Ga abubuwa na ɓanna suna ta bayyanuwa cikin al'umma. Sabon Allah kusa an ɗame mai gindi. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kowane ya tashi ya zama mai da'awa, kowane ya tashi ya zama mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan shine siffar mummune masu imani maza da mata. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. In dai kai mummuni kake, to ai ma umarni da kyakkyawa, ai ma umarni kai hani da mummuna. Maza da mata haka Allah ta shine ɗabi'arsu. Amma kaga ana abin da bai dace ba, kuma kana da iko in kai magana za ta yi tasiri, sai ka kame bakinka saboda ɗayan zamani na yamun ka iya da su. To akwai kayan da Allah zai yi da kai. In kai ba san da za ka yi da su ba, to kai akwai yanda Allah zai yi da kai. Ashe mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyya, mu kula da tarbiyya. Dan ita tarbiyya har ta lalace an kare fa. Tarbiyyar al'umma da ta lalace wallahi an kare. Shi yasa tarbiyya ta yi muhimmanci he da ilimi malam. Wallahi tarbiyya ta yi muhimmanci he da tare ilimi. Dan idan mutum bai da tarbiyya malam, a kaddara ma mai ilimi in bai da tarbiyya aikin banza ne. Wa min wannan ilimin shi?
Gaskiya.
Dan san da tarbiyya ita ce abin gabatarwa. To ga ta nan muna ta sakaci, tarbiyya tana ta lalacewa. Sai ka ga son, saboda son ɗiyanmu, wani ɗa ne gashi yayi abin da ya kamata ya hukunta shi, amma sai ya kayan baki saboda son da yake mishi. To wanda bai iya yin hukunci da ɗa ne ba, ina da ɗan makwabta, ina da ɗan karce? Bahaushe da karin magana ya ce, ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, kuma ka ƙi ɗanka duniya ta so shi. Wannan karin magana akwai hikima cikinsa. Mana idan ka nuna ma ɗanka so, to sai duniya ta yi Allah wadare da shi, don ba wanda ya mu'amala da shi. Ya taso da shagaba, ya taso da son jiki, ya taso da masakanta. Saboda uba ne ya ɗabi mai gindi, yana so ne, yana lelan shi. To da babu uba kaga sai ya zan lala shawara gana abin mutane doka dan bai saba da wahala ba. Ya fara gana abin mutane yana sacewa, har ya zan mutane sun fara gudanar shi. Kaga ka so shi, duniya ta ƙi shi. To haka ka ƙi shi, duk abin da wanda bai dace ka buɗe mai wuta, kai mai magana akan wannan, ka ja kunnen shi, ka aza shi akan tarbiyya, daɗi da ciwo ka jajirce, to iya zan na ƙwarai duniya za ta so shi. Sai ga an fara mai Allah shi albarka. Yau ɗiya na wanda babu uwayensu ana ta musu Allah shi musu albarka, saboda uwayen sun jajirce su aza su akan tarbiyya. Amma mu yanzu wannan lokaci saboda son ɗiyanmu, kana gan ɗanka na akan lalat ɗabi'a, ɗanka ma sai azaman fada bakin gida, ya kawo katon butalin nan hargila, shina sha ya tarda samari, wai samari na, wai samari na.
Masu gadi na.
Ƙarshen ta ma har mata zai fara jawo maka a zamana a ta lido tare da 'yan mata, wai zamani ne, wai zamani ne. Kuma ya shiga cikin gida ya shige wata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya uwaye ba haka sun kai muku ba. Da mu ji tsoron Allah, Allah mu ji tsoron Allah.
Gaskiya.
To kai kayi haka, ka aza ɗanka akan wannan tarbiyya, shi ya tashi wata irin tarbiyya ta da ɗaya ne kenan. Allah mu ji tsoron Allah. Kun ga wannan bata, hanyoyi na batar da al'umma wallahi suna Nana tallata su. Tun da kaji Allah ya ce kwantar ne ake yi da gaskiya, to ba za a bari ba abada ku. Kwantar ne ake yi da gaskiya tun zamanin annaba da manzanni, to har duniya ta nade haka ne ku. Kenan mu tashi mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyyar da Allah dora ga hannayenmu.
Gaskiya.
In ko mun kai sakaci mu jira ya haɗo mu da Ubangiji. To shine Allah ya ce wa yujadilu allazina kafaru bil batil, amma wanda suke kahirai za ga suna jayayya da wannan ƙaryar, da wannan ƙarya suke jayayya da abin da yake gaskiya, da abin da annaba da manzanni sun zo da shi. Allah ya ce li yudhidu bihil haqq, domin wai da wannan ƙaryar da wannan bata wasu ga sun doshe gaskiya, su ga sun ci galaba da gaskiya. Allah ya ce wattakhazu ayati, wattakhazu, Allah ya ce sun riƙe ayati, ayoyina, wa ma unziru, da abin da ake tsoratar da su da shi, huzuwan, duk sun riƙe shi da izgili. Ya an karanto aya sai su izgili.
Kaga da Allah ya ce wattakhazu ayati, alqur'ani ake nufi, saboda ko aya guda ka karanta qur'ani ne. Mun gane ma'anar?
Na'am.
In ka karanta aya guda ma sai ka ce qira'atul qur'ani, na karanta alqur'ani, ko da aya guda ce ku, saboda qur'ani ce, ko ba haka ba? To shi yasa nan da Allah ya ce su riƙi ayoyina, ma'ana su riƙi alqur'ani na, wa ma unziru, da abin da ake musu gyargyadi, ya ce musu akwai azaba, akwai kaza, ga suna izgili, a azaba ko? To ta zo, yaushe za ta zo, wace iri kaza? To Allah ce haka lalakun mutane suke riƙa, ta yanda ko yanzu wannan ɗabi'a akwai ta, kaga yanda mutane suke izgili da ayoyin Allah. Kamar misalin mu na jiya, saurayi Allah ya fahimta da kai sunna, ka bar geme, ka dage wando, masha Allah, sai su ƙoƙarin karatu, sai ga aiwa suna Ustaz, ga ana ma izgili, ya Ustaz. Eh, in ma magana za a yi ma, ga yanda kake magana, amma an ta karya ma magana, ya Ustaz, assalamu alaikum, ana wani wai ka sallama ma ai shiga ta cikin ta, assalamu alaikum, ai ka ji.
La sauƙi.
In cewa kai wani ku ji tsoron Allah, wai ka ji Ustaz, wai ji tsoron Allah, har da ma Allah ana ma, har da Allah ya sa aboki wasa.
Allah akbar. Gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billah. Ayoyin Allah ne. Geme aya Allah ta, dage wando aya ce ta Allah, umarni ne na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane. Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman dhukira bi ayati rabbih, kamar wanda anka tunatar da shi da ayoyin ubangijinsa.
Na'am.
Yana abin da bai dace sai an kai mai wa'azi, an ce wani ka ji tsoron Allah, wannan abu da ke bai dace ba, ko wance ki ji tsoron Allah, wannan abu da ke bai dace ba, ko su wani ku ji tsoron Allah, wannan abu da kuke bai dace ba. Maimakon su karɓa, in ma ba su karɓa sun kai aiki ba, su yi magana ta ƙwarai. In ma ba su yi magana ta ƙwarai ba, su nemi addu'a gare ka, ko kuma su su ƙyale ka. To amma Allah ya ce kawar da kai suke yi, suna izgili.
Fa'arada.
To Allah ya ce ba wanda ya yi kowa zalunci, ba wanda ya kowa zalunci mimman zikira bi ayati rabbih, kamar da an tunatar da shi ayoyin Ubangiji, an karantar da shi hadarin abin da yake yi. Allah ya ce fa'ara da anha, sai ya kawar da kai, ya kawar da kai. Kamata za a yi ma wazi ni, kamata za ka ce kai yaushe ne kai karatu, yaushe ne kai karatu, ko kai mai imani ko awo. Da irin dai magungunan da mutane suke yi, ka ji magungunan da musulmi ga yi saboda ai mai nasiha, sai kama maki. Kun musulmi ne, musulmi ne, kuna ta damuwar mutane, qala Allah qala Rasulullah, ba ku bar mutane, ku adda wuta, ku adda aljanna.
Inna lillahi.
Kenan ba ku da wuta, ba ku da aljanna. Kenan ku ƙyale mu, duk abin da za mu yi mu yi. La hawla wala quwwata illa billah. To Allah ya ce kawar da kai da abin da an ka tunatar da shi, shi Allah ya ce abu na gaba wani sai ma kaddama ta dawo, kuma sai ya manta da abin da hannuwansa ta gabatar. Ya aikata laihi, ya aikata bargaza, ya aikata laihuka, amma sai ya manta, ya manta. Nawa ba wai mantawa bai san bai aikata ba, sai shi ko oho da su. Maimakon ya tuba laihin da ya aikata, sai ga kai ya komi. In ma mu mun tsaya ga haka, wasu kasa abin da suke aikatawa. Wai shine hujjar wani ha, in mu mun tsaya ga haka, wasu kasa abin da suke aikatawa. Idan Allah mu tainawa mu tayi mu yi abin mu da Allah, ko su maluma kasa abin da sun ka tayi da ka je wai hujja, wai wasu abin da sun kai tayi da.
Allah ya sauke.
To a kaddara su yi abin da ba daidai ba, sun ce ma daidai ne.
Gaskiya.
Sun ka ce ma aikin da sun ka ba daidai ba, an ce ma wurin Allah daidai na. Ko su can da kace su yi sun tuban ma Allah har ga sun zan na ƙwarai, ko sun samu wannan garanti.
To kai ku wannan tabbatar ma kana da garanti, in ka ce ba za ka bari ba yanzu sai nan da gaba, wannan ce ma kana kai nan da gaba. Warin ka nawa sun ka mutu? Wanda ba su kai ka nawa sun ka mutu? In ganna ka sai an girma a tuba, ko sai an kai wata matsaya a tuba, wacce ma kana kai wannan lokaci. To kun babu abin da ma halaka sai lokacin da an tunatar da ka gano laihinka, to shi ya zai yankan hujja kuma. Yalla mun fahimta. Ko sai idan mutum ya abu cikin rashin sani, Allah bai kama shi laifi. To amma lokacin da an ka sanar da kai abin da na kaka ba daidai ba ne, kuskure ne, to kuma shikenan ya zai yankan hujja gare ka, ya zai yankan hujja gare ka. To balantana irin wannan abubuwa da muke bayani wanda ake yi na aikatawa na sabon Allah, wani na abai san ma haramun ba ne, mutum nawa bai san haramun ba ne, to sun san haramun ne, amma ga suna ta aikatawa. To Allah ya ce kuma gashi ba wanda ya kowa zalunci sai wanda an tunatar da shi ayoyin Ubangiji sai ya kawar da kai, ya manta ma abin da ya aikata, yayi ko oho da abin da ya aikata. To Allah ya ce irin wannan ha mai mancewa da abin da ya aikata na laihi da ire-irensu, Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna. Irin wannan Allah ya ce muna sayyawa akan zuciyoyinsu, muna sayya wani marhi. Kun san haka ne sabon Allah yake. Annabi ya ce zuciya ta ɗan adam hora ce kal, ba abin da kai da zuciya hori malam, zuciya hora ce kal. To zunubi shine ke meshe ta baki kirin har ta yi tsatsa. Yau ka aikata laihi baka tuba ba, gobe ka aikata baka tuba ba, jibi ka aikata baka tuba ba, haka ka ci gaba baka tuba ga Ubangiji, to har ya kai inda ko ina baki ya mamaye ta, har ya zan zuciya ko ina ta yi tsatsa. Annabi ya ce ai shine tsatsa da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tsatsa kenan, zuciya ta lalace ta yi tsatsa. Shi yasa sabon Allah da za ku auna ku ga lokacin da mutum yake bako yake harko harkon aikata sabon Allah, in zai yi baboyewa yake yi, kaga akwai alama har akwai ragowar imani ta da shi, akwai ragowar imani ta da shi. To ya hau dan boyewa, ya yi dan lahi ne, maimakon ya tuba to sai bai tuba ba, kuma gobe ya dan hawa lallabewa, kai har ya kai inda ma ya hore, ya hore. Ma'ana inda kaga mutum ya kai wannan matsaya har ya hore da abin da yake ɓoɓɓoyewa yanzu da hili yake aikata shi, to zuciya ta fara lalacewa. Wallahi zuciya ta fara lalacewa, ta fara lalacewa. Haka sha fara kai mu ba mu kuma uban kowa, ba mu kuma uban kowa. To an kare, an kare, sai yanda Allah ya wallahi. Amma in kaga kana aikatawa kana dan kumiya, to wallahi ka yi niyya ka bari, ka tuba ma Allah, ka tuba ma Allah, ba kai nisa ba, ba kai nisa ba. Amma da inda kaga mutum ya kai inda cewa bai kuma uban kowa, Abinda dabo yake amma zu da hili yake yi, bai kuma uban kowa, to zuciya ta fara kai inda sai yanda Allah yi.
Matsala.
Ya kai inda Bahaushe ya ce wanda yi nisa baya jin kira. Dan wannan ma inda shi ka zo kana mai nasiha, izgili na zai maka. In ka zo ka kai kanka ma kana mai nasiha, izgili zai maka. Allah ya kare mu. To Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya akan zuciyoyinsu, Allah ce mun sanya marahi, mun ruhi, ay yafqahu, ma'ana li Allah yafqahu, ta yanda ba za su fahimci ma abin da ake tunatar da su shi ba. Allah ya ce wa fi adanihim, haka a cikin kunnan su Allah ya ce waqaran, mun kawo ta kada mun ruhe kunne. Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, da zaka ta kiran su zuwa ga shari'a, to Allah ya ce falan yahtadu izan abada, an kai inda yanzu har abada ba zan shi ka ba, an kai inda har abada ba zan shi ka ba. Kamar mutum ne in ka kana mai dan nasiha yana dan tsaya saurara, ya tsaya dan saurara yana dan kaske, wallahi haka nan na malami, wallahi haka nan ne malami, wallahi mu da kan mun san dai abin nan, wallahi malami bar. To har ya kai inda kana cewa ne kai malami kai ayan hada ma malami buɗe ido ma mu yi shi da haka malami bar mu zamanin mu na muke.
Lokaci na.
To kaga kenan yanzu kawai an kai inda sai yadda Allah yi. Allah sauka. Sai ya ce mi?
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Allah ya ce wa rabbuka al-ghafuru, ya kai bawa ka sani Ubangijinka al-ghafuru mai gafara ne. Allah ka gafarta muna.
Amin.
Zur rahama kuma abuci rahama ne. Allah ka ƙara zo mana rahamarka.
Amin.
Allah ya ce ku sani law yu'akhidhuhum, da Allah na kama bayu bima kasabu na abin da suke aikata na lahi ko, Allah ya ce la'ajjala lahum al'azab, da an gaggauta musu azaba. Da ma taraka alaiha min dabbatin ko ma taraka ala zahriha min dabba, da bisa ban kasa ko dabba guda babu, duk an halaka. Har dabbobin da ba su ci ba su sha ba, ta sanadiyar laihin mu mutane sai wanda ya shahe su. Saboda ma azaba in ta zo ba ta ga wanda sun ka shawo ta, mamayewa ne take yi, da ruwan mu ta shahe su. Amma saboda Allah mai gafara ne, da kowane zai tsaya ta tuntuni sai ta godiya ga Allah. Zamanin jahiliya an ta abubuwan da ba su dace ba, da mutanen da sun ta faɗa da addini gashi da yawa Allah fahimtar da su. Da wanda ba san komai a kira Allah ba, ga sun zan ƙasashe na musulmi an fahimci addini. To inda tun da kakannin kakanni da sun ka aikata laihi Allah ya halakar da al'umma, da ana samun mu. Amma gafarar Ubangiji sai Allah ta kawar da kai har an zo an ta duniya ta taiwaita. To shi da Allah ce inda yana kama mutane da abin da suke aikatawa la'ajjala lahum al'azab, wallahi da an gaggauta azaba akan su, da babu kowa an halakar da su. Ya Allah mun gode ma. Allah ya ce mi?
Bal lahum maw'id.
Bal Allah ce ka bari, lahum maw'idun. Hikima ta Ubangiji da ya ƙyale kowa yana aikata abin da yake so, ba dan Allah bai iya kama bayu ba ne. Lahum maw'idun, lokaci ne Allah sai ya musu suna da wannan lokaci. Alkiyama za ta zo malam. Mai aikatawa ya ta aikatawa, mai rabon tuba ya tuba, wanda yake gani duk abin da yake so zai aikata, ya ci dukiyar wannan, ya ƙwace abin wannan. Da za ka zo ka ce wani ka bani haƙƙi na, ce sai mun zo ɗan hako, eh sai mun zo ɗan hako, ya gaji sai har da ɗan hako, sai an zo ɗan hako. Kaga mai cewa sai an zo ɗan hako izgili ne. Eh in ka ce to in baka ban sai in barka da Allah, sai ya ce kai an na dubu, kai an na dubu. Ke da wani sun tabari ne da Allah suna da yawa. Wai ɗan adam ganin shi kai, ganin shi kai duk abin nan da shi kai shina izgili kamar ya ci bursu ne. Ganin shi kai da akwai waɗanda za a ta kamawa mu ko batun mu ana yi, ko batun mu ana yi, ga waɗanda sun ga tayin kaza, sun ga tayin kaza. To mu an dan saboda wannan lahina ko zan tamu ana yi. Ka kamar ya doka shi ga Allah masu manyan laihuka ne kawai adda an ka tana dama wurin shiga. Bai san laihi gwargwado ba ne, gwargwadon laihin mutum gwargwadon azaba shi da Allah zai kama shi. Kuma ai alƙiyama bar ribin ta wasu dibi ta haka.
Gaskiya.
Kai ya ne za kasancewa gaban Ubangiji? Idan tsakani da Allah da za a ce Allah ya ruga kowa cikin aljanna, kai a sai ya ga huta, ai ba a gyara ma ba, ai ba ta gyara ka ba.
Ina.
Kuma haka ba? To haka da za a ruga kowa aljanna, abin nan huta a sai ya ga huta, to sai ka ga kai daidai na.
Saka aljanna.
Saboda a sa ka aljanna baka damuwa da kowa. Saboda alkiyama rahama Ubangiji nan duniya gashi Allah ya halicce mu, ya haɗa mana duk bautar da za mu yi da tsarin bauta ta da komi. To duk wanda ke bautar Allah, alkiyama da za a zo alkiyama mutum na ga iyaye ne ga su can a ruga su huta, ɗiya ne ga su a ruga su huta, wallahi Allah bai sai ya mai damuwa cikin zuciya. Allah bai sai ya mai bakin ciki cikin dukiya, abin cikin zuciyar shi. To ashe kai abin da zai haɗu za Allah zai tambaye ka ba Allah amsa shine ake so gare ka. Yalla mun fahimta. Bari tunanin ai laihinka bai kai da nasuwana ba. Don haka duk abin da za a yi ina mun kai da suwa ne. Ba mamaki waɗanda ka gani laihinsu ya yi yawa sai Allah ya gafarta musu. Saboda su ba su izgili ba, ba su yi wa irin wannan tunanin naka ba. Dan shi Allah abin da bai so kai aikata ne kana gan ba komai ba ne. Ko dan saboda ɗan kazan ka ce Allah shi mana kaza. Saboda ɗan kazan ga kaga gare shi ba wani abu ba ne. To mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Mu ji tsoron Allah mu kiyaye.
Shine Allah ya ce bal lahum maw'idun. A'a, Allah ya ce ka bari, suna da lokacin da Allah ya sanya musu. To wannan lokaci idan yayi, wallan yajidu min dunihi, ba za su samu makoma bayan wannan lokaci mau'ilan, wata makarkata, a ce an juyar da wannan kuma yanzu wani abu ne za a yi, ba za su samu wannan ba. Da lokaci yayi, abin da Allah ya ayyana za a yi cikin lokaci idan ya zo shine za a yi. Yalla mun fahimta?
Na'am.
Ba za ka samu makoma bayan abin nan da Allah ya ce a yi, ka ce ba shi ba ne za a yi. Yi muku misali, kan mutum ya sai ya tabka laihi, an ce kuma za a kai ne jitis cikin mutane a bayyana laihinsa. Kaga yanzu shi in za a kai ne cikin kumya zai yi ko kankan ɗaya shi kama ina ma wata larura ta shigo a ce ba a so ba ma, ko ba haka ba? To kaga alƙawalin da an kai sai za a yi mi, an canza shi, wani abu ya sa a yi mi, an juyar da shi. To alƙiyama ba haka ba ne. Walan yajidu min dunihi mau'ila. Wannan lokacin da an kai alƙawari zai zo, ba za su samu koma bayansa ba, wata majuya a ce ga abin da ya juyo wannan abu an fasa yin shi. Ranar da ta zo, duk abin da Allah alƙawallanta cikin ta sai a yi. Kenan abin da ake so gare mu, shirya mu haɗuwa da wannan ini, dan inin zai zo kamar yanzu ne, kamar gobe ne. Dan in yanzu mutum ya mutu, alƙiyama shi ta tsayi. Man mata qamat qiyamatu. Allah kyauta ƙarshen mu. Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
To sai Allah na karantar da su Qurayshawa masu izgili ga addinin Allah, suna izgili ga manzon rahama, suna cewa azaba in gaske ne ta zo. Sai Allah na karantar da su tilkal qura, waɗancan alƙaryoyi da an taɓa ku labari, alƙaryoyi daban-daban tun zamanin Annabi Nuhu, haka haka har zawon manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ce dukkanin waɗancan alƙaryoyi, Allah ce a halaka na mun harkar da su lamma zalamu, lokacin da sun kai zalunci. To ku ba ga su kuna ta gaugawa ba, mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, ba haka suke faɗi ba? Sai iske annabi da sahabbai su ce mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, ba kun ce azaba zan zo ba, alƙiyama za ta zo, yaushe ne azaba in dai gaske kuke yi, kai Muhammadu da sahabbanka? To shi ne sai Allah ya karanta da su waɗancan alƙaryoyi duk mun harkar da su ne lokacin da sun kai zalunci. To kuma harkar da su da mun kai ba wai akan rashin tsari ba ne, al'amarin Allah tsarance ne, komai ba za a yi shi ba sai da lokaci. Yalla mun fahimta. To Allah ya ce ai waja'alna abin nan ko waja'alna li mahlikihim maw'idan. Allah ya ce halakar da su da mun kai mun sanya mai lokaci, lokaci ne. Kenan ku bar gaugawa, idan kun ga azab ba zo lokaci da bai zo ba. Shi al'amarin Allah ba kimitsina ba ne, a komai yana da tsari. Li kulli ajalin kitab, komai na da lokaci. Ba wani abin da zai faruwa ba akan lokaci ba, ba wani abu da za a yi face sai lokacin shi yayi. In ka ga abu ba a yi shi to lokacin shi bai ba, in kuma lokacin shi bai ba wanda ya jawo shi. Allah bai ba wanda ya jawo shi. Shi yasa al'amarin Allah ba garaje ba ne, dole ne dan adam ka bi tsarin Ubangiji. In Allah ya kaddara ka samu sai ka yi hankuri sai lokacin samun nan yayi. In lokacin samun nan bai yi ba, duk yanda ka tabe cikin niyya, ka kamo nan ka jawo can, ka kamo nan ka jawo can, kai dole sai ka yi kuɗi, dole sai ka shiga maza, ka ta kudumniya, ka ta kudumniya, ka ta wahala. Lokacin nan dai ba mai canza sai yayi. To shine yan kai daidai da lokacin nan yayi, ba mamaki in mutum ya rashin sa ya faɗa ma wata hayya kuma ta shirka, sai ci haba, ashe ga arziki nan namu a tafi da shi, kadiba duk shekarun da ya sha ta wahala, ashe bawan Allah ga ashe ga abu kusa. Tun da an gwada mai malamin da ya zo kawai ya lahiya launa, bai san lokaci ba ne yayi. Da lokaci ne yayi sai Allah ya kaddara ya samu. Shi malamin ba shi ba ne ya baka. To yanzu kuma da ka zo ka ɗauka shi ne ya baka, kayan shirki ga Allah, kayan shirki ga Allah. Kuma dama rabon nan shi ne Allah ya kaddara sai ka samu. Ba ka ga wanda shi Allah bai kaddara ba ya samu, ya tabi cikin ya ta shirka har ya mutu akan shirka na kuma bai samu. Saboda komi wurin Allah na da lokaci, suna da yawa ƙwarai. Mutum ya mutu wajen neman abu har ya hito mushriki kuma bai samu, har ya mutu ya ta cikin hushin Allah. Ashe komi mu bi shi a hankali, mu bi har ya samu wanda shari'a ta yarda. Garaje bai yi dan al'amarin Ubangiji. Kaga halakar da ma al'umma, Allah ya ce sai da mun saya lokaci.
To haka rahama ga al'umma shi ma shi na da mi, yanda azaba take da lokaci, to haka rahama ya Allah zai bayu rahama shi na da lokaci. Komai shi na da lokaci ga Allah. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Dakata nan, dakata nan. Daman da waga kira da an ka san ka hukuba da yin muka bar ka kan magangarawa da sai ka kai mu hukuba lokaci yayi. Ai kun san kira ta ko ita da ita na dama an ka ka kira to ba za ka gida ne ba ya kama mana hukuba na ya kai mu magariba. A wannan kisa yadda mu shige ta yaso in ka shiga, in mun ka shige ta, in kana so ka kai mu dare, amma yanzu ba ka na mana budin baki malam. A kai haƙuri. Abin da buƙatar daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun karga mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya, mu da adda lafiya Allah ka kara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Allah ka yarda da mu ya Allah, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka, Allah ka yarda da mu, Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Allah ka shirya da mu da zurriyan mu, Allah ka shirya da mu da zurriyan mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.